الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله من أقول الله تبارك وتعالى da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna wannan rana ta Asabar 27 ga watan Rabi'u Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 11 ga watan 11 na miladiya 2023 miladiya kenan. Muna wannan gari mai sirri da albarka, garin Yako, wanda yake yankin karamar hukumar Kiru. To saboda sakamakon ƙwararren lokaci wanda an ayyana za a karanci littafin Faidul Ahmadi, littafin kisar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan littafi mai falala mai asararai da yawa. To saboda yanayin lokaci ba yawa, za mu ɗan taɓa abin da ya sawwaka daga cikin ainihin wannan littafi. Maulana Shehul Islami ya kawo basmala a cikin ainihin wato wannan littafi, ya fara da sunan Allah kuma ya yi salati ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. A cikin littafin Shehul Islami ya ambaci sunansa, zallan sunansa, saboda tawazu, sannan ya ce yana imauta cikin jamala ta Ubangiji, sannan ya ce wannan littafi shine littafin Faidul Ahmadi wanda ya tattaro irin abubuwan da ya tattaro na girma na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Ya gode wa Allah da dukkanin siffofi na Ubangiji, ya yi godiya ta hamdu da shukuru a cikin wannan littafi, sannan ya shaida ba abu bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ya shaida Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Bayan nan da ya kawo salatul fati, ya ce bayan haka, yayin da Allah mamallaki na gaske ya so ya fitar da samammu daga cikin zanzar falalarsa, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya tsagi hasken manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama daga haskensa. Asalin haske Allah shine haske, kuma cikin hasken sai kage hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kafin hijabai, kafin al'arshi da abin da ke gefen al'arshi, ya sanya wannan haske na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama ginshiki yana tasbihi tun kafin abin da ake kira al-lu'lu anya, kafin kursi da shekara 200,000. An karɓa hadisi daga Sayyidina Aliyu, Allah ya girmama fuskar Sayyidina Aliyu, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya halicci haskensa shi manzon Allah kafin ya halicci sammai da ƙasai, kafin ya halicci al'arshi da hijabai, kafin ya halicci aljanna da wuta, kafin ya halicci duniya da lahira, kafin ya halicci Annabi Adamu da Annabi Shisu da Annabi Idrisu da Annabi Salihu da sauran annabawa, tun kafin haka da shekara 624,000. Daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci hijabai guda 12: hijabin farko na kudura, na biyu hijabul azama, na uku hijabul minna, na huɗu hijabul rahama, na biyar hijabul sa'ada, na shida hijabul karama, na bakwai hijabul manzila, na takwas hijabul hidaya, na tara hijabul nubuwa, na 10 shine hijabul rufi'a, na 11 hijabul da'a, na 12 sunansa hijabul shafa'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsayar da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowane hijabai, yana bauta da tasbihi ga Allah da bautar da ta dace, kamar yadda Shehul Islam yake cewa laqad abadal maula wa ma thamma abidun siwahu fa min anwarihi al-arsh wal falak. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bauta wa Allah tun a yayin da babu wani mai bauta sai shi manzon Allah din. Daga hasken manzon Allah ya halicci al'arshi da falaku gaba ɗaya. Kuma yana cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bauta wa Allah, shi manzon Allah wato ya bauta wa Allah tun kafin halitta. Wato yana cewa wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallama farkon haske, fa awwalu khalqin lahi nuru Muhammadin wa halala li aslabil ladina qad salamu.
Farkon ainihin halittar Allah hasken manzo Allah, kuma wannan haske ya dinga sauka a cikin tsatsanni waɗanda suka musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallama haskensa ya zauna a cikin hijabul kudura shekara 12,000 yana tasbihi da tasbihin da ya dace ga Allah, shekara 11,000 a cikin hijabul azama, shekara 10,000 a cikin hijabul minna, shekara 9,000 a cikin hijabul rahama, shekara 8,000 a cikin hijabul sa'ada, shekara 7,000 a cikin hijabul karama, 6,000 a cikin manzila, shekara 5,000 a cikin hidaya, 4,000 a cikin nubuwa, shekara 3,000 a cikin rafi'a, shekara 2,000 a cikin da'a, shekara 1,000 a cikin hijabu shafa'a. Abbasu dan Abdul Muttalib ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ainihin baitoci na wannan kasida mai baiti bakwai: matsala inta min qabli hajibta fi zulali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu al-waraq wa thumma habbatal bilad la basharun anta wala mubghatun wala alaqun wala haru tarkabu safina wa qad aljama nasran wa ahla wal gharaq wa ratana al khalil muktataman tajulu fiha falasta tahtariqu tuqalu min salabin ila rahimin ila mara alamun bala da buku. Har da zuwa ƙarshen wannan kasida, sakamakon takaitaccen lokaci muke da shi saboda mukutarin magarba. To dai wannan kasida ta taƙaice tana faɗin sirrin manzon Allah tun daga jikin Annabi Adamu har zuwa jikin Sayyidi Abdullah. Akwai baitoci da Shehul Islam ka a cikin wannan littafi na Fadil Ahmadi na wato Lisanuddin Ibn al-Khatib wa al-Andalusi, wanda yake cewa: ya Mustafa min qabla nash'ati Adamin wal kaunu lam tufta lahu arlaqu ayrum makhluqun sana'aka ba'da ma athana ala akhlaqika kallahu. Wato waɗannan baitoci guda biyu shi ma Shehul Islam ya kawo ciki. Sannan daga nan ya ci gaba da cewa an rawaita cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon abin da Allah ya halitta haskensa, daga haskensa Allah ya halicci komai. A wata rana manzo Allah yana mukaɗaba da Sayyidina Umaru cewa ka san ni ko waye? Ya ce a ya Rasulullahi, ban san kai ko waye ba. Ya ce ni ne wanda Allah ya halicci haske na kafin komai. Wannan haske ya sujjada ga Allah shekara 700. Farkon abin da ya sujjada ga Allah shine haske na. Wannan ba na faɗa dan alfahari ba. Ya Umaru, ka san ni ko waye? Ni ne wanda Allah ya halicci kursi daga haske na, al'arshi daga haske na, ruhul mahfuz daga haske na, alƙalami na kudura daga haske na, hasken magane daga haske na, hasken kan hankula daga haske na na ma'arifa. Na faɗi wannan ba dan alfahari ba. Ya Umaru, ka san ni ko waye? Ni ne wanda Allah ya tattara annabawa da manzanni ya ba su bishara cewa zan zo, su ɗau alƙawari cewa idan sun zo za su yi bayanin ina tafe, kuma da zan zo in same su za su sallama mani su zama sahabbaina, kuma idan sun gama zamanin su ban zo ba, to za su gaya wa al'umma su ne musu bishara cewa ina nan tafe. Waɗannan annabawa haka suka yi alkawari ga Allah cewa za su sallama a manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Akwai hadisi na Sayyidina Jabiru wanda Maulana Shehu Islami ya kawo cikin wannan littafi. Wata rana Jabiru dan Abdullahi ya sami manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, ina ba da fansar babata da babana. Ya Rasulullahi, na ba da fansar babata da babana, a bani labarin farkon abin da Allah ya halitta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Jabiru, hakika Allah ya halitta hasken annabinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan haske yake kewayawa a wannan yanayi, ba a maganar lokaci ko maganar lauhul mahfuz ko alƙalami ko aljanna ko wuta ko wani mala'ika ko sama ko ƙasa ko kaskon rana ko farin wata ko wani mutum ko aljan. Allah tabaraka wa ta'ala da ya so rarraba wannan haske ya halitta, sai Allah ya raba wannan haske gida huɗu. Wato wannan haske na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kasance a gida huɗu, wato yi halittu da dama daga cikinsu. Kuma da Allah ya so halittar Annabi Adamu, Allah sai halicci Annabi Adamu da tafin kudurarsa kuma ya busa masa numfashi. Haka ya aje wannan haske a bayan Annabi Adamu, kuma mala'iku suka tsaya bayan Annabi Adamu suna ganin hasken manzon Allah, suna jin daɗi da wannan haske. Annabi Adamu yake tambayar Ubangiji cikin girmamawa: ya Allah, waɗannan mala'iku mai ke gare su suka tsaya a bayana? Sai Allah ya ce suna kallo ne zuwa hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda zai fita daga cikin tsatsanka kuma shine annabin ƙarshen zamani. Haka Allah tabaraka wa ta'ala Ya kiyaye wannan haske, aka dawo da shi goshin Annabi Adamu, aka dawo da wannan haske ɗan yatsan Annabi Adamu, har dai Allah ya tsare wannan haske na manzon Allah tun daga Annabi Adamu zuwa Annabi Shisu, zuwa Annabi Idrisu, zuwa Annabi Nuhu, zuwa Annabi Hudu, zuwa Annabi Ibrahim, zuwa Annabi Isma'ila, zuwa tsarkakan mahaifa, har ya zuwa ainihin Sayyida Amina, tun daga Nana Hawwa'u. Abdullahi ɗan Abbasu yana cewa ya kidaya ainihin iyaye na manzan Allah sun kai iyaye 500, babu wani mutum wanda za a ce ya taɓa yin lalata ko wani fasikanci a ce hasken manzan Allah ya biyo ta Allah ya tsarkake hasken manzan Allah. Kuma tun daga Annabi Adam ne zuwa Sayyidi Abdullah, ya inganta cewa mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kazam sai ga wannan haske yana kirkirawa a goshinsa kamar rana, kamar wata. Wata rana shi mahaifin manzo Allah sai dai Abdullahi yayi bacci a farfajiyar harami, sai ya ga sarƙoƙi guda huɗu suna fita daga gare shi, ɗaya sarƙa a gabas, ɗaya yamma, ɗaya ta tunkare da sama, ɗaya ta zama koriyar bishiya mai lublub ɗin ganye, mai hasken ganye. Ahalin sama da ƙasa suna jin inuwa da wannan bishiya. Ko da gari ya waye, yake tambayar masu fassara mafarki, suka ce gaskiyar fassara mafarkinka, wanda halittar sama da ƙasa za ta yi imani da shi, shi za ka haifa, kuma shi ne annabin ƙarshen zamani. To Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya so ya juya zuciyar Sayyidi Abdullahi ya aure, bayan mataye kyawawa sun so su ainihin wato aure shi, sun kakkashe masa kuɗaɗe masu yawa. Ya inganta wata Bayahudiya ta ga siffar manzan Allah da hasken manzan Allah a goshin Sayyidi Abdullahi, take cewa da Abdullahi dan Abdul Muttalib, "Ka zo ka yi lalata da ni, zan baka raƙumi 100, adadin abin da aka fanshe ka da shi." Sai yake cewa, "A'a, ni da aikata haram gara na mutu, halal ba gagara ce ba, zan neme ta. Ɗa yana kare mutuncinsa da addininsa, to yaya wannan al'amarin da yake nema na shi?" Wata rana ana nan sai shi mahaifin manzon Allah yake gaya wa mahaifiyarsa, sunanta Fadima, kamar yadda muke faɗa a kowane wato harka irin wannan, sunan kakar manzon Allah ta wajen mahaifi Sayyida Fadima, sunan kakarsa ta wajen mahaifiya Fadima ma. To mahaifiyar Sayyidi Abdullahi sunanta Fadima, mahaifiyar Sayyida Amina sunanta Fadima, hatta mahaifiyar Sayyidina Aliyu sunanta Fadima, kuma ƴar manzon Allah sunanta Fadima. To wannan kaka ta manzon Allah ta wajen mahaifi, sai shi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, "Ki nema mani ya ma'abociyar karamci, ma'abociyar daraja da ɗaukaka, wacce take ƴar Qurayshawa asali." Sai ta ce, "Allah ya yi maka albarka." Aka duba ƴaƴaye na Larabawa a wannan dangi, babu wadda ta ƙayatar a aure ta sai da Amina ƴar Wahab. Aka yi wannan aure tsakanin mahaifin manzon Allah da mahaifiyar manzon Allah a cikin watan Rajab, kuma Allah ya kaddara aka ɗau cikin manzon Allah cikin daren Juma'a, ranar Alhamis da daddare. Allah ya umarci mala'ika Ridwanu, mala'ikan da yake ɗauke da wato gadin aljanna, ya buɗe aljannar Firdausu saboda murnar ɗaukar cikin manzon Allah. Abubuwa da yawa na mamaki, na hawari, na irhasatu, na sharar fagen zuwan manzon Allah sun tabbata wato a lokacin da aka ɗau cikin manzon Allah da lokacin da manzon Allah ya zama a cikin mahaifiyarsa, tun daga wata na ɗaya har ya zuwa wata na tara. Abubuwa da yawa sai da Amina Allah ya yaye mata hijabi, wani abin ta gani a mafarki, wani abin ta gani a waƙi'a, abin da malamai suke kira sa waƙi'a. Abin da ya kira waƙi'a a gurin malamai, abin da yake ba bacci ba kuma ba faɗake ba, mutum yana tsakanin bacci da faɗake, a yi wani majigi da shi a nuna masa wasu abubuwa. To sai da Amina duk ta ga irin waɗannan abubuwa. Maganar kifewar gumaka duk sun kikkife, maganar da Ƙurashawa suna cikin fari da yunwa da wahala, sai arziki ya zo musu ta kowane ɓangare da kansu, da sai ga sun samu amfanin gona da 'ya'yan itatuwa da yawa, suka ce wannan shekarar sunanta shekarar buɗi da walwala. An samu magana furcin dabbobi, dabba ta kalli dabba ta rantse da Allah, ta ce, "Na rantse da ubangijin Ka'aba, an ɗau ciki da shugaban mutanen duniya, fitilar mutanen duniya." Haka dabbobin gabas sun yi yamma suna bishara, dabbobin yamma sun yi gabas, na gabas sun yi yamma, na kudu sun yi arewa, na arewa sun yi kudu. Haka nan dabbobin cikin ruwa duka suna bishara da ɗaukar cikin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Haka irin gadaje, gado Na masu mulki irin waɗanda suke super powers ne a irin wannan lokaci, amma duka gadajensu sun karere saboda zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka dai al'amura suka dinga tafiya ɗaya bayan ɗaya. Kamar da na faɗa, dole mu kalli ainihin lokaci, irin zuwan annabawa da suka zo tun daga Annabi Adamu ya zo ya sallama ga Sayyida Amina, ta tambaye shi me ya kawo kai, ce ina baki bishara da zuwan manzon Allah. Yakan yi kirari, ma'ana ya ce ai annabi shine shugaban mutane, alfaharin Larabawan Rabi'a da Mudar. A wata na biyu Annabi Shisu ya zo ya bada bisharar manzon Allah ne ma'abocin Alqur'ani. A wata na uku Annabi Idris ya zo ya bada labarin cewa ta ɗau ciki da annabi jagora. A wata na huɗu Annabi Nuhu ya zo ya ga Sayyida Amina cewa manzon Allah shine ma'abocin nasarori da buɗe-buɗe. A wata na biyar Annabi Hudu ya zo ya ce manzo Allah shine ma'abocin ceto. Haka a wata na shida Annabi Ibrahim ya zo ya ba da bishara. Haka shi ma Annabi Ismail ya zo a wata na bakwai ya ba da bishara da kyawun manzon Allah. Haka a wata na takwas Annabi Musa ya zo ya ce manzo Allah za a sako da Alqur'ani. A wata na tara shine Rabiul Awwal wanda muka keto, Annabi Isa ne ya zo ya ba da irin wannan bishara. Sai da Amina ta ce a lokacin da ta ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ita bata gane ta ɗau ciki ba, al'ada ce kawai ta gabata yi. Sai ta ga wani mutum ya zo tsakanin bacci da barke yana cewa, shin kin san kin ɗau ciki da shugaban halitta kuwa? Sannan wannan mutum bai sake zuwa ba sai da haihuwa ta ta kusa. Sai ya ce, to ina gaya miki, idan kin haife shi ki sa masa suna Muhammadu, kuma ki ce kina neman Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hasada, ki sa masa wannan suna na Muhammadu. Haka shi ma Abdul Muttalib ai lokacin da aka haifi manzon Allah a ranar suna aka ce ya sunansa, ya ce sunansa Muhammadu. Aka ce to kai Abdul Muttalib, ai a danginka akwai suna Muhammadu? Sai ya ce a danginsa babu, dan tun daga Annabi Ibrahim har zuwa ainihin wato Hashimu, iyaye da kakanni na shi Abdulmutallib babu mai suna Muhammadu. Sai aka ce to me yasa ka sa masa Muhammadu? Yace ai na sa masa suna Muhammadu ne saboda farko da ƙarshe ta dinga jinjina, tana yabo, tana kirari gare shi. Shine abin da Badr bin Sidi ne yake fara a cikin ainihin ta hadiya, yake cewa ahalan biyomi summi Muhammadan khayra ismi ramzan li ma'ana al-ismi min jaddihi li yanjali bi hamdi al-awwalina lahu wal akhirina fa kana za yaqina min al-karim al-mufdali. To haka dai al'amuran suka dinga kasancewa kamar yadda muka yi bayani. A shekarar da aka haifi manzon Allah, maza aka dinga haifa saboda girmamawa. Wannan ma takrimi ne. Yana daga cikin abin da ya afku a lamarin haihuwar manzon Allah, haske da ya shiga gidajen Qurayshawa mutanen Makka. Yana daga cikin abubuwan da suka afku a ɗaukar cikin manzon Allah da haihuwarsa, girgizar katangar Kisra, kuma kasantattu sun cika da bushara, wato ƙoramar Sawata ta tsaya ta daina gudana, daga ƙarshe ma ƙoramar ta kafe. Akwai wutar Farisa, shekarar ta 1000 ba ta taɓa mutuwa ba, wutar tsafi ce, amma annabi yana ɗan wata 8 a ciki sai wutar ta mutu gaba ɗaya. Kambin kan sarkin Kisra ya faɗi, baƙin cikinsa yayi yawa, sai yake tambayar malamai na bokaye, malaman bokaye su yaya me yake faruwa? Suka ce ai haihuwar ɗan da Nana ce ta kusa, dama akwai alamarsa a cikin Attaura da Zabura da kuma cikin littattafai waɗanda suke gabatattu. Haka dai abin ya dinga kasancewa. Da Rabiul Awwal ya shiga, daren farko farin ciki ya tabbata ga Sayyida Amina. Dare na biyu an ba ta bishara za ta samu burinta. A dare na uku an ce ta ɗau ciki da wanda zai tashi da godiyar Allah da kirari ga Allah. A dare na huɗu kuwa tasbihin mala'iku, nan wanda za ki haifa ma abocin daraja ne da ɗaukaka. A dare na shida ta samu cikar farin ciki, kuma wannan farin cikin bai yanke ba, bai rauni ba. A dare na bakwai hasken yarda ya tabbata ga Sayyida Amina. A dare na takwas ta ji harshen farin ciki da murna yana cewa ya Amina, hakika haihuwar hasken haske ta kusata, hakika haihuwar watan watanni ta kusata. A dare na tara arzuka duka suka bayyana da wadatuwa. Dare na 10 ta ji amo na mala'iku. A dare na 11 dukkan wahala da gajiya suka bar Sayyida Amina. A dare na 12 sai ta ji alamar naƙuda, naƙuda tana so ta kama ta. Ita Sayyida Amina a lokacin da naƙuda ta zo mata, ita kaɗai ce a gida, ta ga wani farin tsuntsu ya zo fari ya shafi ƙirjinta, an zo mata da abin sha fari, ta ɗauka ta sha, sai haske maɗaukaki ya sau ya haskaka gare ta. Sai ta ga wasu mataye kyawawa dogwaye kansu ɗaya sun zo sun kewaye ta ita Sayyida Amina. Waɗannan mataye sun yi kama da 'ya'yan Bani Abdulmanaf a cikin Larabawa. Sai da Amina ta ce a'a, daga ina kuka san da ni? Sai dai ta ce kada ki damu, Ni ce Asiya wannan mumina da Allah ya gina mata gida a cikin aljanna. Ɗaya kuma ita ce Nana Maryam, mahaifiyar Annabi Isa. Ragowar kuma hurul ini ne suka zo karɓar manzon Allah. Sai da Amina ta ce ta ga abin shimfiɗa, an shimfiɗa shi tsakanin sama da ƙasa, wanda ake kiransa dibaji fari. Sai ta ga mala'iku da siffar Larabawa da fararen shiga, a hannayensu akwai wato kofina na azurfa, wato na azurfa. Sai ta ga garken tsuntsaye, ita sai da Amina, sun zo sun lullube ɗakinta. Bakunan tsuntsayen na zumurruzu ne, fuka-fukansu na yakutu ne. Sai da Amina take ta ga gabacin duniya an ta ga an kafe wata tuta. Sai ta ga gabacin duniya da yammacin duniya, ta ga an kafe tutoci guda uku, ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya an kafe ta kan Ka'aba. Sai naƙuda ta kama ta, sai ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Miƙe saboda girmamawa ga sayyidina Rasulullahi, wanda halittar sama da ƙasa suke girmamawa gare shi. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man ahabbahu Allah wa ijtaba.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من اصطفاه مولاه لنفسه في سابق الأزل ونباه.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المقرب المبرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المؤيد المنصور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم السيد المذكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي المشهور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الممدوح المشكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المبارك المزور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الحبيب الفريح المسرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي الزاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الحق الشاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم السري الماجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الراكع الساجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الناسك العابد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الشاكر الحامد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخاشع الخاضي.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخائف المتواضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم القانت الذاكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المنصور الناصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الجليل الجميل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Wannan mawkifi mawkifi ne na amsa addu'a, kamar yadda malamai muhaddiqai masoya manzo Allah suka tabbatar cewa irin wannan guri da ake karanta kissar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, a duk lokacin da aka zo irin wannan mawkifi aka tsaya, addu'a mustajaba shi, a bar karɓa ce a ga Allah. Kuma Maulana Shehul Islam yana cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wa huwa allazi lam yad'u da'in bi dhikrihi wa lam yustajab wa dhikru aynu talazzuzi. Shi manzo Allah shine wanda mai addu'a bai taɓa cewa da Allah, "Allah kai mun dan manzon Allah" ba, a ce Allah bai karɓi wannan addu'a ba. Ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallama shine asalin wato jin daɗi. To Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzon Allah.
Da ƙaunar ahlu baitihi da sahabbansa da girmamawa ga matayensa da dukkanin al'ummatansa da waliyai, hususan Maulana Shehu Ahmad Tijani Abul Abbasi da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala da sauran shugabannin musadatu namu. Iyayenmu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, mazajensu da matayensu. Haka ƴaƴayenmu idan waɗanda ƴaƴan su rasu ana Allah ya da musu rahama da dukkanin ƴan uwanmu. Duk masu buƙatu na alheri a wannan wuri Allah ya biya mana buƙatun mu. Waɗanda aka rasa a wannan gari na Yako Allah ya jaddada musu rahama, irin su Sharif Gambo Yako da mahaifa na shi Malam Hamza da Malam Ɗayyib da shi Malam Datti Yako, Alhaji Datti Yako, to da sauransu. Galiman wanda kusan mun zo maulidinsa, wanda Malam Zuraratu ke gaito mu da Malam Bilalu da sauran wannan kusura. Mun zo gashi ko mun sake zuwa yau, saboda haka kuma daga nan za mu wuce Alhazawa ne, za a je a yi maulidi ya kwana a can insha Allah. Zan miƙa abun magana ga shi babanmu kuma kakanmu, jagoranmu, domin ya sharrafa mu cikin addu'o'insa da bakin nan nasa mai albarka. Sannan a ƙarshe mu miƙa shi Malam Hamza ko Malam ɗayan ɗin, ko akwai wani abu da za su faɗa, amma dai yanzu miƙa gurin babanmu, kakanmu kuma jagoranmu. Bismillah baba.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Jama'a, muna godiya ga Allah. Alhamdulillah. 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 Allah ya mana gafara. Allah ya kyauta ƙarshen. Allah ya sa mu suka da kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wani izo gurin nan, Allah ya biya mana buƙata. Allah ya biya mana buƙata. Allah kuma ya ji kan magabatan mu gaba ɗaya. Da mu da muka halarci wannan bigiri da kuma waɗanda suke niyyar su zo, dukkan mu Allah ya ji kan magabatan mu. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Marasa lafiya musulmi Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya Allah ya ba mu daɗa mana lafiya. Domin alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wannan shehi Allah ya saka masa da alkhairi. Kullum abin da yake yi kenan. Ba sai watan maulidin ba. Ko yaushe dukkan watannin nan 12 kullum a tafi ake a kan wato nasiha ga jama'a. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan magabata, Allah ya gafara. Dukkan bukatun mu na alkhairi Allah ya biya mana. Masu sana'o'i na alkhairi Allah ya daɗa buɗe a ciki, Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya sauka mana da alkhairansa domin alfarman ma'aiki sallallahu alaihi. Allah ya kiyaye mu daga dukkan sharri na mutane da na aljanu da na shaidanu da duk wani abu mai cuta. Allah ya tsare mana shi, ya tsare mana cutarsa domin alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ai ba addu'a za a yi ba ko?
Cika da addu'a. Ai daga kai an karkare.
Salati 10 ga Annabi. اللهم انصرنا على جميع العالمين. اللهم أفرنا من جميع العالمين. اللهم أكفنا شر جميع العالمين. بجاه الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم انصرنا على كل أحد. اللهم احفظنا من كل أحد. اللهم أكفنا شر كل أحد. بجاه قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم انصرنا على جميع الخلق. اللهم احفظنا من جميع الخلق. اللهم أكفنا شر جميع الخلق. بجاه قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم انصرنا على جميع الناس. اللهم أنصرنا من جميع الناس.
آمين.
اللهم أكفنا شر جميع الناس.
آمين.
بجاه قل أعوذ برب الناس.
آمين.
ملك الناس.
آمين.
إله الناس.
آمين.
من شر الوسواس الخناس.
آمين.
الذي يوسوس في صدور الناس.
آمين.
من الجنة والناس.
آمين.
اللهم انصرنا على جميع العالمين.
آمين.
اللهم أعطنا من خير العالمين.
آمين.
اللهم أكفنا شر جميع العالمين.
آمين.
بجاه الحمد لله رب العالمين.
آمين.
الرحمن الرحيم.
آمين.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين.
اهدنا الصراط المستقيم.
آمين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
Salati 10 ga
Sallallahu alaihi wasallama. Salati 10 ga annabi.